Da ƙarya a cikin riga da zai iya amsa kuma zai mai sauƙi. Wa tukhrijuna lahu al-haqqa fi kulli qalibin yakrahu. Ita kuma gaskiyar sai ku fito da ita a cikin riga wanda zai kyamace ta. Wa yathqulu alaihi, zai mai nauyi. Gaskiya kuma sai a sa mata suna wanda yake mutum yana gudun sunan. Sai a ce gaskiya tsananin addini, ko gaskiya ta'addanci, ko ba ka ba ne, gaskiya ƙauyanci. Za ka riƙe addini ce ka zama ɗan ƙauye, kuma mutum bai so a ce mai ɗan ƙauye. To sai abin da addini ne sai a ce ma ƙauyanci ne, abin da Allah ne ya ce ai sai a ce rashin wayewa ne, ko kuma in kai a ce kai kana da tsaurin ra'ayin addini, kai kuma kana tsoron a ce ma tsaurin ra'ayin addini. Sai ga duk abin da yake addini ne sai ga mutum yana gudunsa. Saboda me? Saboda in yayi wannan magana za a ce za a zarge shi. Yanzu akwai abubuwa na musulunci da dama an daina magana kansu, saboda makiyan Allah sun yi makirci, sun bata ma abin suna. Da ka fara magana akai to za a mafenti. Yanzu shari'a musulunci ƙarya ce ko gaskiya? Gaskiya ce. Yanzu ana shari'a? To amma ana magana kan shari'a? Yanzu ko muhadara da wala kaji an cewa za a yi muhadara kan shari'ar musulunci, dole ne a yi shari'a. Mun ce dole ne, dole ne saboda Allah ne ce a yi, ko ba ka ba ne? Da abin da Allah ce a yi ya zama dole. Allah ce anihkum bainahum bima anzalallah, ka musu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi sirransu. Ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Shin hukuncin jahiliya suke nema ne? Duk hukuncin da ba na Allah ba jahiliya ne. Ko da ko sai da ka je jami'a kai digiri na ɗaya da na biyu wajen koyi hukuncin da na ba na Allah ba, to jahiliya kake koya. Fala yu'minuna, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To irin wannan ayoyin suna nan da yawa. To amma yanzu malami ci gaba magana daga wannan sai a ce mai to ko dai dan Boko Haram ne. To yanzu Boko Haram su ne shari'a ta zama ta yan Boko Haram? Ai kasancewar wani ya ɗauki gaskiya, kisa ita kanta Boko Haram ɗin da irin ƙungiyoyi irin su suna daga cikin abin da yasa makirci ne na Turawa. Wasu daga cikin su sai su ɗauko gaskiya sai su ɓata ta, sai ya zama masu gaskiya suna ma kyamar gaskiyar. Amma da kafin zuwa Boko Haram ba ana ta yin wazi shari'a ba ko? Lokacin da 1999 ɗin nan da Yarima ya kaddamar da shari'a, kowane jiha, kowane gwamna aka ce mai sai ya yi shari'a cikin gwamnonin arewa, ko mutum yana so ko baya so, ko baka ba ne? Kuma gwamnonin da dama sun yi shari'a amma ba sa so, kuma ta yi amfani. A da Kano da ma garuruwanmu kafin 99 ɗin nan ko ina akwai gidajen karuwa, ko baka ba ne, da gidajen shan giya. Amma yanzu in ka je Kano da wahala ga gidan karuwa. Alƙalla an samar da hizba, da wahala ga gidan karuwa ce ma wannan gidan karuwai ne, kamar yadda da ake yi cikin unguwannin musulmi ga gidajen karuwai da gidajen 'yan daudu da gidajen giya. Amma yanzu an rage. Ka gani sai dai a ɓoye. Kaga a cewa lokacin da aka yi ta lakcoci, aka yi ta wa'azin ƙasa akan shari'a, lokacin ba a tsoron kalmar shari'a din, ko ba ka ba ne? Amma yanzu kuma fa kowa yana tsoron ma yayi wa'azi kan shari'a. Kuma shari'a gaskiya ce, kuma dole a shari'a. Kuma wallahi in muna son zaman lafiya sai mun yi shari'an nan. Sai dai abinda ba a bambancewa, mu a matsayin mu na musulmi muna so a shari'a amma ba sai mun yaƙi ba. Saboda me? Saboda ƙasar musulunci ƙasa ce ta da'awa ba ta jihadi. Idan ka samu kana rayuwa cikin musulmi, sai musulmin nan ba sa yin wani abu, wa'azi zaka musu su yi ko yaƙin su zaka yi? Wa'azi. Abinda aka kasa bambancewa kenan. Su wanda suka ce a yaƙi za yi a shari'a, ba yaƙi ake a shari'a ba, ya ana wa'azi ne a shari'a, domin kana ƙasar musulmai ne. Su kuma musulmi ƙasar su hiya ardu da'awa wa laysa ardu qital, fage ne na da'awa, ba fage ba ne na mene, na yaƙi. Da sanar ga ba a wani abu a ƙasar musulmi, to wa'azi za ka yi, ka nace kai ta yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi ma ka yi. Kuma wallahi da za a ɗauki wannan salon, to da za ga ɓarna tana abin nan. Matsalar mu ba mu da naci. Suna cewa ma za a haƙƙun wara'ahu mutalib, babu wani haƙƙi da yake tozarta in dai akwai wanda yake bibiyansa, wanda zai nace. Ko a siyasance in kuna da wani haƙƙi da aka danne muku, in kuka dinga surutu a kai, ana yi a gidan rediyo, ana yi a jaridu, ana yi a kaza, ku yi shekara 10 kuna yi, wallahi sai haƙƙin ku ya dawo. Tun ba a saurara ku sai an mene, sai an saurare ku. To amma kuka yi na wata ɗaya kuka shiru shikenan. Da za a ɗauki salon a ce to a ɗauki target shekara 10 a buɗe a siye tashoshi a gidajen rediyo da gidajen TV, program a dinga kan shari'a musulunci.
Da mahasin na shari'a, da kyan shari'a, da alkhairan da shari'a ta kunsa. Shari'a ba wai yanke hannu ba ne kadai shari'a. Akwai alkhairai da yawa a cikin shari'a. A gaya mutane daga cikin shari'a akwai ansar zakka wajen masu kuɗi. Ko ba ka ba ne? Yanzu ba ana fama da talauci ba? Sai dai hukuma ta an san haraji da na ƙarya da na gaskiya. To amma kuma me yasa ba an san zakka? Yanzu gwamnatocin da suke neman kuɗi don su yi maganin talauci, ta yana suke neman kuɗin? Ta hanyar haraji. Har a ce gwamna kaza ya matsa mayan haraji. Amma wannan gwamnan a ƙarrin shi akwai masu kuɗi da yawa ba su ba da zakka, ba ruwan shi da su. To za a gaya musu, to ai a shari'a musulunci akwai zakka. Kuma in ana shari'ar musulunci to wajibi ne gwamnati za ta anshi zakka. Ko ka ƙi ko ka so. Ina fata an gane. To sai a ga kuɗin da za a samu a ɓangaren zakka ya fi kuɗin da ake samu a haraji. Yadda za a ce kuɗin da za a ansa a hannun masu kuɗin jihar Kaduna, musulman cikinsu, a lissafa da kuma harajin da za su bayar, wallahi kuɗin zakka ya fi yawa. Kuma shari'a musu ta tsara yadda za a maganin talauci ta hanyar shari'a, ta hanyar wannan kuɗin zakka ɗin. Shi ma wannan ba shari'a ba ne? Shari'a ne. To kaga duk irin wannan abun sai kamata a fito wa mutane da yadda shari'a take kawo zaman lafiya da albarka a ban ƙasa. Ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren zaman lafiya, ɓangaren waye-waye, duk a ta bayani a gidajen rediyo da gidajen TV, a buɗe jaridu na musamman. Malamai su yi tsari duk bayan juma'a uku za a yi magana kan shari'a, a dinga kiran lakcoci kan shari'ar musulunci, a dinga wa'azin ƙasa kan shari'ar musulunci. A yi shekara 10 ana yi ka gani. Kuma duk wanda ya tsaya takara mu ce sai in za ka shari'a. Ba shi kenan ba? To me yasa yanzu aka shiru? Me yasa? Duk wanda zai tsaya takara, in dai garin musulunci musulmi ne majority, to za mu zaɓe ka amma da shari'a za ka mana shari'a. Domin Allah ce walakum fil qisasi hayatu. Ana ta kashe mutane. An yi dabarun, an yi dabarun, har yanzu abin bai abin na to a jarraba shari'a musulunci mana. A yi ta da gaske a gani. Turawan nan mun bi su, mun bi su, mun bi su, me bin su ya ƙara mana? Mun zauna lafiya? Kullum bin ba turawa muke tsoro ba, su ne suka ce ka ai shari'a. To da muka bi turawan mun samu tattalin arziki mai ƙarfi. Har yanzu cikin talauci ake, ko ba ka ba ne? An samu zaman lafiya? Har yanzu cikin kashe-kashe ake. To a rabu da su mana, abu Allah. Kuma in muka ba Allah da gaskiya, Allah zai mana maganin su. Ko ba ka ba ne? Amma me yasa Allah ya ba mu da su? Saboda mu ma ba mu ba Allah ba. Sai Allah ya ba mu mai ƙarfi ya rinjaye ɗaya. Amma da za mu ba Allah. To kaga me ya kawo haka? Saboda ita shari'ar ta zama ita kanta ma tsoron magana ake kanta. Sai zama yanzu duk zaka ji ana lakcoci kan kaza, kan kaza, amma ba zaka ji an yi lakca kan shari'a. Kwanaki a jihar Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi makon sahabbai. Sati ɗaya aka yi ana muhadarori kan sahabbai. Da muka je Kano sai muka ce to ya kamata kuma a yi makon shari'a. Ko ba ka ba ne? Sai kuma a yi sati ɗaya ana lakcoci kan shari'a. Domin su kansu shari'a, sahabban ba za ka iya tsara mutuncin ba sai ana shari'a. Ko ba ka ba ne? Yanzu ga wani garin ne Abdul Jabbar ya yi abin da yi, wallahi za a iya cewa abin da ya bai saba ma constitution ba. Ba shi kenan ba? Amma kasancewa Kano din akwai barbashin musulunci da shari'a, amma da wata jihar ne wallahi ya ci banza. Gwamnati zai ce ba ruwan shi. Ko ba ka ba ne? Shi ba kare sahabbai ba ne aikin shi. Amma da ke kana akwai ma'aikatar addini, akwai Hizba ko? Sai ga wasu abubuwan da ake tabawa na musulunci bai yiwuwa. Saboda wannan shine fiqhun da'awa. Ibn Izz bin Abdul Salam yana cewa duk malamin da ya je gari sai ya zama barnar da ake a garin daban, shi kuma wa'azin da yake daban, to wannan ya ci amana. Barnar da ake a garin daban, shi kuma wa'azin da yake daban, wannan cin amana ne. Wajibi ne zama wa'azin da yake daidai da barnar da ake. Ko ba ka ba ne? Amma ana barna daban, kai kuma kana wa'azi daban. To me kake kenan? Mutum ya samu gari ana ta shan giya, shi kuma yana ta wa'azi kan caca. Kuma garin ba 'yan caca. Ga 'yan giya suna kallon shi amma baya wa'azi kansu. Wannan cin amana ne. To kaga yanzu wajibul waqt kamata ya a ce magana shari'ar musulunci ai ta tayi, ai ta tayi, ai ta tayi. Kuma a bambance tsakanin mu muna neman shari'a ne ta hanyoyi na lumana, ba ta hanyar yaƙi ba. Yaƙi. Har ma mu tsayar da ɗan takara saboda shari'a. Kuma mu ce ba za mu zaɓe ka ba sai kai shari'a. Kuma ba yaƙi, ba ko dutse ba za mu ɗauka ba. Amma dai tun da mu musulmai ne kuma ƙuri'ar tamu ce, to dole ka mana shari'a. Ba shi kenan ba? Allah sa mu dace. To amma sai shi ɗan yayi ƙoƙari sai ya yama abin da gaskiya ne sai a mai mummunan, sai a mai fenti. Sai ya zama mutane suna tsoron faɗansa, Kuma kai kana tsoron ka mene? Ka saurare shi. Shine ma'anan wa tukhrijuna lahu alhaqqa fi kulli qalibin yakrahuhu wa yuthqilu alayhi. Ku fito mai da gaskiya a cikin riga da mutum yake kyama kuma yake da nauyi. Yace wa idza shita an ta'rifa zalika, in kana so ka gane wannan, fanzur ila ikhwanihim min shayatin al-ins, ka kalli yan uwan shaydanin aljanu cikin shaydanin mutane, khaifa yukhrijuna al-amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar fi qalibi kathrati al-fudul. Ya suke fitar da umarni kyakkyawan aiki ko kuma da hani da mummuna, sai su mai da shi wai kasratul fudul, shiga abin da babu ruwanka. In ga ana abu kace a daina, sai a ce ka cika sa ido ko? Kaga umarni da kyakkyawan aiki ya zama sa ido, ko baka ba ne? Sai a ce wani dan sa ido ne, ya cika sa ido, duk abin da ayyana gani ana sai ya magana. To kai kuma baka so a ce ma dan sa ido, sai ka ga ana barna sai ka shiru, saboda in kai magana za a ce ma mene? Dan sa ido.